Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan YouTube channel namu mai albarka. Alhamdulillah, kamar koyaushe a wannan YouTube channel da yake kawo mana tutorial akan dangane da abin da ya danganci forex trading. Muna kan kuma mataki ne yanzu na analysis, wato technical analysis. Duk mun yi basic. Duk wanda yake buƙatar basic zai iya zuwa ya duba bidiyoyin mu ko kuma ka duba playlist kai tsaye. Idan ka duba playlist, insha Allah zaka ga tarin bidiyoyin da muka yi. A playlist akwai forex basic, so da ka je na, insha Allah zaka ga abin da kake buƙata a dangane da forex trading, zaka san komai da komai. So ba tare da ɓata lokaci ba, mun sani yanayin karatun da muke ciki ya kai mu, ya kora mu zuwa a order block jiya, wanda muka yi order block, ga kuma yau ana bikin sallah, amma duk da haka dai na yi ƙoƙarin ganin cewa an samu an yi karatun, saboda karatun is very important. Ina so nan da wani ɗan lokaci, wata 2 haka, in Allah yadda, kowa ya zama professional trading, har mu fara yin trading tare da kanmu da kanmu a cikin group ɗinmu, mu dinga turo setup, muna neman entry, muna shiga, insha Allah ta'ala. So order block ɗaya ce daga cikin PD arrays da muka tattauna. Wanda bai ga PD array ba ya duba bidiyon mu na biyu ko kuma na uku, insha Allah zai ga PD array. So ba za ka yi taka haye daga kan wannan bidiyon ka ce ka fahimci actual karatunmu ba, ba zai yi ba. Yau kuma karatu ya kawo mu kan fair value gap. Mecece fair value gap? Fair value gap shi ma one kamar wancan, one of the most important. Har waɗanda ba ICT concept ba suna amfani da fair value gap wajen analysis ɗinsu su shiga kasuwa, saboda kusan mutane da dama sun ma fi yadda da fair value gap yawanci akan order block. Kamar yadda muka sani, kasuwa tana tafiya internal to external. So tafiyar da kasuwa take yi, tana bayan ta yi breaking structure, any structure, wannan high ɗin, kasuwa still tana sake samun dama ne ta zo ta shiga cikin wani PD array. Dole idan kasuwa ta gangaro cikin PD array za ta shiga tukun ta juya. Dole idan ta dawo cikin PD array za ta shiga tukun ta juya. Idan ma MSS muka samu a kasuwa ta canza direction daga bullish ta dawo bearish, dolen doliya PD array shine. A cikin PD array ɗin nan mun lissafa su. So ga wanda bai yi wannan ba, za ka iya zuwa ka kalli bidiyo akan PD array, su za su fi a fahimtar da kai insha Allah. So misali yanzu, misali kasuwa dawowar da take yi, to kamar yadda muka yi bayani, tana ƙara neman wani PD array ne, internal liquidity, ta juya. So kai kuma dole sai ka san PD array, za ka san daga ina kasuwar ne ya kamata ka kama ta ka yi buying ko ka yi selling har ka shiga ka samu abin da kake nema. Without sanin waɗannan ɗin, I don't think za ka iya kama entry gaskiya ka shiga kasuwa. Misali yanzu idan ka kula, so mun yi magana akan order block. Order block one of the most important, amma kuma menene order block? Guda biyu ne order block. Wani yakan zuwa a ƙarshe, yawanci yakan zuwa, akwai wanda yake zuwa a tsakiya, akwai wanda yake zuwa a ƙarshe. Misali yanzu wannan movement ɗin da kasuwa take yi a nan gurin, idan ka kula, wannan movement ɗin da kasuwa take yi, order block idan shi za ta zo, wannan order block idan shi za ta zo, to kasuwar za ka samu order block a nan ƙarshe ne. Kun fahimta? A nan ƙarshe sai kasuwar ta zo ta shigo mana nan misali, sai ta tafi sama. So misali kasuwa za ta iya zuwa ta fasa shiga nan gurin, ta dawo nan gurin. To shi yasa PD array ɗin suke da yawa a nan gurin. Kuma za ka samu abubuwa da dama a cikinsu, har da fair value gap. So ya fair value gap ɗin yake? Yanzu mu zo mu duba nan gurin. A kowane candle uku ake samun fair value gap. Kar a manta dokar fair value gap, a kowane candle uku, candlestick guda uku ake samun fair value gap. Shine misali kowane candle mun sani akwai high, akwai low, akwai close, akwai open. Mun yi magana akai a open, high, low, close kenan, open, low, high, close. So wannan tail body din, wannan jelar ta candlestick ta na farko, ba ruwanka da candlestick na tsakiya. Wannan jelar candlestick na farko da kuma wannan jelar candlestick na biyu, Su ake so su kar su haɗu. Misali, yanzu idan aka samu gap a tsakanin wannan candlestick ɗin na farko, kun ga jelarsa, da kuma wannan candlestick ɗin na farko, kun ga shi ma jelarsa. To me ake nema a nan gurin? Kasuwar ta ba da gap. Idan kuka kula sosai, akwai gap a nan gurin. So wannan gap ɗin shine liquidity da muke so kasuwa ta zo ta cike. Tana cikewa kuma za ku ga kasuwar ta shiga ta juya, which is za mu shiga ciki, za ku gane wa idonku insha Allah. Idan a'a, za ku ga kasuwar ta riga da ta juya insha Allah. Misali haka, kasuwar tana shiga za ta juya misali. To wannan shine fair value gap. Shi yawanci a tsakiya ake samunsa, kuma gaskiya ya ma fi a wannan samuwa cikin sauƙi, ya ma fi order block samuwa cikin sauƙi. Kasuwar kusan 70% ta fi respecting order block akan sauran, wai ta fi respecting fair value gap, ko in ce 60% ta fi respecting fair value gap akan sauran wannan da muke da su, akan sauran PDRA da muke da su, ko kuma a bar shi 50%, sauran PDRA ɗin a raba musu a 10%. So wannan shine abin da nake so in fahimta. Idan kuka kula wannan kuma, idan kuka kula da wannan jelar ta wannan bodin da wannan bodin da wannan jelar, kun ga sun riga da sun haɗe. To kaga wannan ba order block bane. Amma mu shiga Telegram, akwai, okay, sorry. Yanzu idan kuka duba, kaga wannan candlestick ɗin da wannan, kun ga wannan jela ce, wannan kuma jelarsa ce. To kun ga an samu gap a nan. To shi ake kira CB, ko ka ce buy side imbalance, sell side insufficiency, inefficiency, ko kuma ka ce sell side imbalance, buy side inefficiency. Amma abin da muka fi amfani da shi kawai shine sell side, kawai fair value gap kun gi faɗa. To amma ko da nan gaba ka ji an ce buy side imbalance, sell side inefficiency, so shi ake nufi. So kun ga wannan gap ɗin da aka samu to kasuwar misali idan up take yi, za ta dawo ta shiga cikinsa ne sai ta tafi sama. Haka zalika nan gurin ma, idan kasuwar down take yi, so za ta dawo cikinsa ne ta shiga. Shi wannan shine wannan ɗinmu, shine wannan ɗinmu. So mu shiga cikin kasuwar mu ga shin yana faruwa ne ko kuma baya faruwa. Shin ya za mu iya gane shi a sauƙaƙe ko ba za mu iya gane shi ba? Yawwa, to alhamdulillah. Yanzu kamar nan gurin misali, idan muka zo muka duba nan gurin, kun ga nan gurin ga fair value gap nan. So kun ga wannan ga jelarsa nan, ga wannan, kun ga ba su haɗu ba. To nan gurin za mu ɗauka mu cike haka misali. Kun gani kasuwar ta gama da malmala a cikinsa ta tafi sama. So wannan shine abin da nake so mu gane a dangane da fair value gap. In dai ka zo kawai, idan ka ɗauki wannan bodin, ka ɗauki wannan, so kun ga kasuwa mai ta yi, ta yi respecting ɗinsa, ta tafi sama. So wannan haka ake ɗaukar order fair value gap. And still nan kuma me ya faru? Nan kuma kun ga order block, karatunmu na jiya, kun ga candle ya zo a tsakiyar waɗanda ba 'yan uwansa ba. So idan ka ɗauke shi kuma menene? Fair value a order block, kun gani? So again, idan muka zo nan gurin kuma me ya faru? A ina ne nake so in nuna mana ne? Ok, bari mu yi gaba mu je mu dudduba kamar guda shida, bakwai haka. So idan muka zo nan gurin, kasuwar nan da za ta yi selling a nan gurin, me ya faru a nan? Idan kuka kula, akwai fair value gap a nan gurin, kasuwar ita ta shiga. Ko da ta ɗan wuce, in dai ta shiga dole za ta juya. Saboda idan ka tashi, zan nuna muku yadda za ka saka stop loss ɗinka wanda ba tare da ya yi affecting ɗinka ba. Ko da ka stop loss ɗinka dama already iya nan gurin, so duk inda kasuwar za ta je ta dawo ba za ta shiga wannan ɗinka ba. And again, nan gurin shi ma kun ga ga order block, ga fair value gap nan, kun gani? Ga ƙarshen wannan, ga ƙarshen wannan, ba ta haɗu ba. Kun gani kasuwar ta yi respecting ɗin shi. To haka za ka yi ta duba wannan. Bari mu tsuke charting ɗinmu, chart ɗin namu, hakan sai ba mu dama mu yawwa. Yanzu idan ka dawo misali nan gurin, mu cire wannan.
Abin da nake so da ku ku dinga koya kawai, iya karatun da muka yi shi za ku dinga koya. Idan muka ba hankali, za mu zo har yanda za ka shiga kasuwa ka yi analysis, har yanda za ka ɗauki entry. So yanzu duka ba wannan ba ne. Kun ga nan gurin akwai ƙaramar fair value gap. Kun gani, kasuwar ta shiga, an yi respecting ɗinta. Kun gani, za ka iya rubuta FVG a nan. Misali F, haka muke rubuta shi, FVG. Bari mu gani, ya ɗan tsuke, muna ɗan buɗawa. Kun gani, muna buɗawa, gashi nan ya fito. So haka ne. Nan gurin me ya faru? I still na ga fair value gap a nan, kun gan shi? So kun ga kasuwar ta yi ta da malmala, ta yi dabdala, amma daga ƙarshe ta zo ta shiga cikin fair value gap ɗin. Tana shiga, me ya faru? Kun ga an samu massive draw down. So kun fahimta? So bayan shi, yanzu nan gurin menene muke da shi a nan? Still we have one fair value gap here. Ina yake? Kun gani? Kun gani? Kun gani, kasuwar duk da ba tafiya sosai ta ba, amma da ta shiga sai da ta sauka. Kun gani? Kuma iya nan ya ishi mutum ya entry. Kuma daga baya da ta tashi juya, a cikin ina ta juya? A cikin fair value gap ta juya. Kun gani? To wannan buy side imbalance kenan, sell side inefficiency. Akwai abin da ake ɗauka tsaki, amma ba mu zo ba, za mu zo mu yi karatu a kansa musamman. Kun ga wannan, in kuka tana karatun mu na jiya, kun ga order block ce kasuwar ta zo ta shiga ta ɗauka. Kun ga nan gurin shi ma order block aka ɗan ɗauka. So wannan haka ake identify na order block, ba na fair value gap, ba wani wahala ba ne. Kuma fair value gap is one of the most important wannan da za mu iya faɗa. Misali, bari in sake mana example guda ɗaya sai mu tafi. Misali, kasuwar mu tana tafiya, muna wannan. So a ce nan fair value gap ne aka shigo, aka yi breaking structure, aka sake samun fair value gap, aka yi breaking structure, sai kasuwar next ta dawo order block. Sai a tafi yi breaking structure, sai kasuwar ta dawo cikin fair value gap. So waɗannan guda biyu da muka yi magana a kansu kenan. Insha Allah idan muka tashi nan gaba, next karatunmu kuma zai zo akan breaker block. So misali nan FVG, FVG ba. So wannan misali da nan kuma da aka tashi sai muka samu order block, sai kasuwar ta zo order block da aka yi breaking structure. Kun gani, sai ta zo kan OB, haka muke sa shi OB. Wannan kuma muna kiran shi yawanci, abin da ake kiran shi yawanci FVG. In dai haka an sa FVG, to ana nufin fair value gap. So wannan haka yake. Ina fatan an fahimci karatun. Allah ya ba mu sa'a. Muna kira da a yi like, a yi subscribe da Allah, kuma ku gayyato mana mutane. Za ku iya tura 'yan uwa waɗanda suke so su koyi wannan link ɗin YouTube channel namu, domin su ma su gani, su zo su amfana duka, a haɗu a gudu tare a tsira tare. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu sa'a. Amin.